Idan Allah ya sa wannan da gaske ne, kuma Allah ya dubi zuciyarsa cewa yayi ne dan gaskiyar abin da yake faruwa, sai mu fatan Allah ya ɗora shi a kansu, ya ba shi nasara. Amma muna fatan cewa ba wai haka za a bar su ba, inda an san cewa sun taɓa yin raunin da aka samu kai a irin wannan yanayi tun a baya. To ya kamata a bibiyi abin da shi akwai na daga irin amfanin suka yi da irin jihar wacce masifa da suka yi.
Hukunta su kenan.
Ba ma hukunta a kurin ba, a tabbatar me suka mallaka ma sakamakon wannan a kwato tukuna. Sannan a yi musu hukuncin. A rataye na ratayewa, a harbe na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa.
Su hafsoshin tsaron.
Ko waye, ai ba 'yan Najeriya ba ne, ai duk abin da ka sani, tunda dai mulkin nan akan abu biyar ake yi don a kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na duk ɗan ƙasa da dukkan mazaunin cikin ƙasar da ma wanda suke shigowa su fita a cikin ƙasar. To kuma idan ɗayan wa'annan babu, mai amfanin mulkin? Saboda haka idan su ne matsalar can dai Allah ya raba mu da su, idan ma kuma akwai waɗansu matsala a cikin kuma masu mulkin, Allah ya raba mu da su. Allah ya gaggauta raba mu da su, Allah ya kwato mana dukkan haƙoƙonmu, ya gaggauta kawo masu hukunta su irin hukuncin da Allah ya ce masu irin wannan mummunan aniya.
Alhaji Abdulkarim Oyubu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, dama a wannan gaba. A baya-bayan nan hukunci a jiya ne shugaba Tinubu ya canza hafsoshin tsaron Najeriya, wanda ya ce ya canza ne saboda mataki na ƙara ƙarfafa tsaron ƙasa. Daidai lokacin da wasu suke alaƙanta matakin da wancan labari da ake ta yaɗawa na cewa an yi ƙoƙarin kifar da gwamnatin ƙasa. Me Alhaji zai ce la'akari da ya jima yana maganar cewa ya fa kamata gwamnati ta ɗauki matakan da za ta magance matsalar tsaron Najeriya, wanda a baya ɓangarori da dama sun ta maganar ya kamata a canza hafsoshin tsaron, amma dai shi shugaba Tinubu bai ɗauki matakin ba sai a wannan karon.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kuma ai sai lokacin sa yayi. Kamar yadda na taɓa gaya maka cewa shi dutsen dakan Allah baya yin ƙara sai dai a ga garin bilis. Saboda haka kewaye-kewayen da za a yi, gaskiya ce kawai za ta bayyana. The truth and justice shall prevail. Gaskiya da adalci suna su tabbata. Duk ƙumbiya-ƙumbiya da za a yi, mu dai mun san abin da aka yi mana na ta'annaci daga kashe rayuka da jirkitarwa da irin masifu iri daban-daban na rusa tattalin arziki, na garkuwa da mutane, na rusa masana'antu, na rusa kasuwanci, na rusa sana'o'in hannu, na rusa duk wata tarbiyya ta kyakkyawar rayuwa bala na addini irin na Allah. Saboda haka yanzu idan Allah ya sa wannan da gaske ne, kuma Allah ya dubi zuciyarsa cewa yayi ne dan gaskiyar abin da yake faruwa, sai mu fatan Allah ya ɗora shi a kansu, ya ba shi nasara. Amma muna fatan cewa ba wai haka za a bar su ba, inda an san cewa sun taɓa yin raunin da aka samu kai a irin wannan yanayi tun a baya. To ya kamata a bibiyi abin da shi akwai na daga irin amfanin suka yi da irin jihar wacce masifa da suka yi.
Hukunta su kenan.
Ba ma hukunta a kurin ba, a tabbatar me suka mallaka ma sakamakon wannan a kwato tukuna. Sannan a yi musu hukuncin. A rataye na ratayewa, a harbe na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa.
Su hafsoshin tsaron.
Ko waye, ai ba 'yan Najeriya ba ne, ai duk abin da ka sani, tunda dai mulkin nan akan abu biyar ake yi don a kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na duk ɗan ƙasa da dukkan mazaunin cikin ƙasar da ma wanda suke shigowa su fita a cikin ƙasar. To kuma idan ɗayan wa'annan babu, mai amfanin mulkin? Saboda haka idan su ne matsalar can dai Allah ya raba mu da su, idan ma kuma akwai waɗansu matsala a cikin kuma masu mulkin, Allah ya raba mu da su. Allah ya gaggauta raba mu da su, Allah ya kwato mana dukkan haƙoƙonmu, ya gaggauta kawo masu hukunta su irin hukuncin da Allah ya ce masu irin wannan mummunan aniya tsakaninsu da bayin Allah da irin duk abin da yake faruwa. Muna kan magana ce na cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah ne ya ce komai in yayi tsanani to maganinsa ne a dab da faruwa a kai. Haka muke fatan Allah ya sa wannan tsananin ya kai tsananin da zai kasance Allah ya kawo maganin abin take ba ta ɓata lokaci ba.
Da su fa sabbin hafsoshin tsaron, Wata shawara za ka ba su a wannan gaba, la'akari da sun gaji matsalolin tsaro a sassan Najeriya?
To, ya danganta in Allah ya kaddara su ba da hannunsu aka yi ba, tunda a ƙarƙashin wancan suke yi. Yanzu kamar abin da ya faru akan Tafa Balogun, aka zuba masa sarƙa wuya da hannu da ƙafa, aka ja shi a ƙasa, aka sa shi a Black Maria, aka kai shi kota, aka ɗaure shi. Wa isan ƙarƙashinsa kuma irin mutanen da suka gurɓata sakamakon wannan. Haka abubuwa ne irin waɗannan, sai dai abin da nake ta'addaba ketin, nake ta kira, nake ta kira, a yi ƙoƙari a tabbata an kafa raddin mazalim, kwamiti mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki na adalci, ya tsarkakun mutane adalai, a zo abu diddigin da abin da ya faru tun daga fara shiga wannan matsala sakamakon karɓo bashin Bankin Duniya da IF, a zo a ga me da me ya faru, me aka karɓo, mai nawa aka shar, kadar gwamnati nawa aka shar, me aka yi da su, yaya mutanen ƙasa suke ciki, daɗi ko wuya, kuma yaya masana'antunmu, yaya jiragen samanmu, yaya jiragen ƙasanmu, yaya jiragen ruwanmu, yaya jiragen ƙarƙashin ruwanmu, submarine, yaya duk irin masana'antun da muke da su da duk daga na Turawa har zuwa na 'yan ƙasa baki ɗaya, meye makomarsu, ya aka yi aka rasa su bacin duk ga waɗannan an ciwo bashi, an sayar da mai, an sayar da kadarar gwamnati, kuma ga wannan masifa a ciki. Sai a zo a ga duk abin da kowa in mallaka, daga kan kowa zuwa kan kowa, daga farkon farko zuwa ƙarshen ƙarshe, a tabbatar an ƙwato duk abin da kowa in mallaka ba bisa ƙa'ida ba, kuma an masa hukunci yadda ya kamata, na harbewa da na ratayewa da na ɗaurewa da na yanke hannu ko yanke ƙafa ko ma yanke ido ne ko kunne ko ma meye. Allah dai Ubangiji ya tsame mu daga irin waɗannan miyagun mutane. Allah ya raba wato mutanen kirki da mutanen banza.
Allahumma